Karanta hadisi zaka ji an Ikrimata, an Ikrimata, an Ikrimata. Kuma wani abu na mu'jiza na manzon Allah, lokacin da yake zuwa a hanya kamin ya zo sai ce sahabbai na, to ina gaya muku yanzu za mu yi babban baƙo. Bai so ba ba Ikrimatu dan Abu Jahal zai zo yanzu yana musulunta yana tuba, kar wanda ya zagi uban shi. Ikrimatu dan Abu Jahal zai zo yanzu nan yana musulunta, kar ku aibata abin uban shi. Uban shi ne fa ake la'ana ba. Annabi na cewa kowace al'umma tana da fir'auna, fir'auna al'umma na Abu Jahali. Yau gashi don ɗan shi ya shiga musulunci, manzo Allah yana cewa kar a aibata uban shi a gaban shi. Kai ina ka samu a musulunci aibata uban mutane wanda baka san su ba? Ina ka samu a musulunci kuma ka ce wai kana musulunci ka aibata uban wani, ka aibata ubanka, ka aibata wasu ke hannan wanda baka yi zamani da su ba, baka san su ba, ko malamai ne, arifai ne, masana Allah ne, waliyai ne, jikokin annabi ne. Kaga irin hali na annabi. Don Allah da lokacin da Abu Jahal ya tsani annabi, lokacin da ake gidan shawara ana cewa ya za da annabi, kowa ya taso ya ce ga yadda za da annabi, wani ya ce a ɗora shi akan jaki a fita da shi, wani ya ce a'a a kulle shi a ɗaki a bashi abinci har ya mutu, wani ya ce a'a Abu Jahal da ya fi kowa tsiya tsohon najaru ya zo, ya za mu yi? Ce ku taru ku gida 12 nan ai mashi sara ɗaya kawai, gunduwa gunduwa, kowa ya huta. Iyaka dai raƙumi 100 ne, ko ni zan bada 50. Wannan Abu Jahalin ne fa ɗansa ya shiga musulunci ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga walidin can da Allah ya mai zagi tara, ɗansa ya zama Khalid saboda irin ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na haƙuri.